Filin nishaɗi, filin nishaɗantarwa, filin Inda Ranka. Za ku saurare mu a cikin wannan shirin mai daɗi, gamsassan shiri wanda ake yau isa yau. Shiri ne wanda ya ƙunshi jarumi mai suna Inkiya Abale. Shi ne ta karkari ya tunno muku wani sabon CD ɗinsa mai suna Sanda. A cikin sandan nan da ya tattara ya sako muku shi, ya ba ku shi saboda nishaɗantar da ku da yake so yi ga masoyansa maza da mata. Amma in kai sabon shigowa ne wannan sabon tashi ta mana albarka, kar ka manta ka danna mana like, sannan ka danna mana gyara, amma kuma ka danna mana subscribe, sannan ka danna lambar ƙararrawa. Za mu sanar da kai da zarar mun ɗora. In mun yi shirye-shiryen mu mai daɗi, mai gamsarwa, mai nishaɗantarwa, mai nishaɗantarwa, za mu saki muku shi, kuma za mu sanar da ku in dai har mun ɗora. Da zarar dai ka danna mana subscribe, ka danna mana hearing, ka danna mana comment. Wannan mai suna Inkiya Abale Daɗi Hikima Abale ya so shigo ya karkaɗe ya danna muku, ya sako muku wani sabon ɗinsa, kuma ya ce ma a nan gaba zai ya sakar muku sabon CD, amma bai faɗi sunansa ba. Ya ce dai zai ƙara nishaɗantar da ku a wani sabon CD da suke ta shirye-shiryen sa a nan ba da daɗewa ba. To mun samu dai mun ɗan tattauna da shi, ke cewa saboda ba kuɗin kuma zai ke saboda nishaɗantar da masoyansa maza da mata. Yana so ya sa musu farin ciki a zuciyarsu, yana so ya ƙara nishaɗantar da su. Shi ne yake muka tattauna da shi da yake can bayani cewa a kaɗan da kaɗan da kaɗan yake so ya saka muku shi season ɗin. Baya so dai ɗan lasa muku zuma kaɗan daga ciki, amma yana so dai za mu sanar da ku dai in dai har ya sanar da mu jiran da zai fito, saboda a tarɓa yardan subscribe.